Al'amarin mai matuƙar ban ta'ajibi gami da ban tausayi dai ya afku ne a garin Nagadan da ke yankin ƙaramar hukumar ta Gezawa da misalin ƙarfe 5:15 na asibashin wannan rana ta Laraba, inda al'ummar garin suka fuskanci ibtila'in na gobara bayan da ake zargin wani fusataccen matashi mai suna Shafi'u Abubakar mai shekara 38 a duniya ya hau dokin zuciya ya siyo fetur har na naira 7,000, inda ake zargin ya sheƙawa masallatan ya kuma banka musu wuta yayin da suka yi raka'a ta farko, wa iyazu billahi. A ziyarar da mataimakin babban sifetan 'yan sanda mai lura da shiya ta ɗaya da ke nan jihar Kano ya jagoranci tawagar jami'an tsaro da jami'an gwamnatin jihar Kano, AIG Umar Mamman Sanda, ya bayyana alhini da takaicinsa kan yadda matashin ya zaɓi rusa rayuwar al'umma haka siddan, inda ya ce kawo yanzu bincikensu ya gano cewa harin da matashin ya kai masallacin ba na ta'addanci ba ne, ya yi ne kawai bisa dalili na ƙashin kansa, lamarin da ya kai ga jikkata mutane 24 da suka haɗar da mutane 20 manya maza da kuma ƙananan yara huɗu waɗanda suka halarci masallacin domin gudanar da sallar ta asubahi. A yanzu haka dai ɗaukacin mutanen 24 na can kwance rai kwakwai mutu kwakwai a sashin ba da agajin gaggawa na asibitin ƙwararru na Murtala da ke nan jihar Kano.
Wanda ba su da lafiya, muna yi musu fatan Allah ya ba su lafiya. Da ya jikata a cikin su, muna yi masa addu'an rahama, Allah ya ji kansa.
A tattaunawar Taska da dagacin garin na Gadan, Malam Abdulaziz Yahaya, ya bayyana irin mummunan halin da al'ummar suka tashi da shi.
Wuta dai ta tashi, ba san asalinta ba, mutum ne ya jefa. 'Yan sanda dai sun zo suna bincike, saboda haka ba za mu iya cewa ga me wannan abu da ya faru ba, sai abin da sakamakon binciken 'yan sanda ya nuna.
Su ma wasu cikin al'ummar garin na Gadan da ke cikin alhini da tashin hankali sun bayyana irin halin da garin ke ciki a yanzu.
Ba bam ba ne, ba wani magana bam, ba bam, wani ne ya shirya wani abu nasa ya kunna wuta ya jefa ya danne ƙofar ya fita ya gudu.
Amma nan da 'yan uwana ne. Wallahi da 'ya'ya da ƙanne da kuma abokan arziki duk. Muka zo nan muka tadda mutane duk ga nan sun sassatale kamar rogo. Dan ni a lokacin ma ban san mutum nawa ba ne. Akwai ƙanina a nan gidan. Ban ma gan shi ba. Sai ji ne ana ce an ɗauke shi an sa ya abin nan, amma shi ban gan shi, akwai shi kaga ango ne.
Da yake kuma gogon mai suna Shafi'u Abubakar ya faɗa hannun jami'an 'yan sandan jihar Kano kuma gyaɗa ta fara shan matsa, ya bayyana dalilin da ya sa ya zaɓi hallaka al'umma.
Yanzu ko sallah zan yi, in zan shiga masallaci sai suna min wani surutu wanda yake su suka san da inda suke tsara abin su, ni ba sani ne ba. Amma akwai wani maganganu da suke shiryawa wanda an ga ko sallar zaka shiga ma ba za ka iya shiga ɓangare. Amma gaba ɗaya unguwan nan kaf babu wani daga kan babba ko yaro, babu wani wanda baya ma wannan abu. Ba zan iya shaida da waye da waye ba.
Taska ta yi ƙoƙarin jin ta bakin mai riƙon shugabancin ƙaramar hukumar ta Gezawa, Alhaji Bashir Tanko Muhammad Gezawa, wanda ya ce ƙaramar hukumar a tsaye take har aka yi nasarar kame matashin.
Abu ne wanda yake na farko dai sun ga an tausaya kuma an kawo su asibiti domin ɗaukan magani. Gwamnatin karamar hukuma ta shiga, gwamnatin jiha ta shiga, al'umma daban-daban sun kawo gudunmawarsu wajen nema musu lafiya. Kuma wannan mutum yana hannun hukuma, kuma muna sa ran ma ko muna jin labarin cewa ya amsa laifin shi. To wannan abubuwa kaga hukuma, jama'a sun san cewa hukuma ta yi duk abin da yake na taimako.